الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. باهك يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 17 ga watan Ramadan a wannan shekara ta dubu 18 ne? 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na biyar ko 5 ga watan 1 shekara ta 1999. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 67 cikin wannan sura mai albarka, suratul mu'minun. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون مستكبرين به سامرا تهجرون ko tuhjirun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 80 ta 68 insha Allah. Ala bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah ce afalam yadabbaru alqawla, shin ba sa lura da alqaul? Abinda ake nufi da alqaul a nan shine Qur'ani mai girma. Da yake da afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'an walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da haka afalam yadabbaru alqaul, shin ba sa sanya lura da kulawa da ma'anonin alqur'ani mai girma? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko abin da ya zo musu sabo ne irin wanda bai taba zo wa iyayensu na farko ba. Ma'ana ko annabi ya zo da salon wa'azi da salon kira wanda ya sha bamban da abin da annabawan farko suka zo da shi, wannan yasa suka ki yarda da shi, su samu hanzarin su kauce wa tsarinsa. An gane ko? Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bai saba wa sauran kiran annabawa ba. Da haka ya ce qul ma kuntu bid'a minar rusul wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilay. Wato ni ba ni ne farau cikin annabawa ba, cewa abota Allah shi kadai, kar a jingina masa da, kar a jingina masa mata, kar a sa masa kishiyoyi, wannan ba ni na fara wannan ba, dukkan annabawa wannan shine kiransu. Da haka Ubangiji ta lake cewa me yasa ba sa kulawa da alqur'ani? Dan kulawa da alqur'anin ya ja su zuwa ga yin imani da shi, ko kuma dan saboda ba sa kulawa da shi ne dan annabi ya zo da sabon abin da sauran annabawa ba su zo da shi ba. An gane ko? Am lam ya'rifu rasulahum, Allah ce bari dai lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkirun, ba su nuna sanayya ga shi manzon su ba, tare da cewa dan cikin su ne, haifaffen garin Makka, kuma sun san gaskiyarsa da amanarsa. Fa hum lahu munkirun, dan haka suke nuna inkarin su game da shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Am yaquluna bihi jinna, bari ma waɗansun su suna cewa wai akwai motsuwa tattare da shi, akwai tabuwa ko hauka tattare da shi. Sai Allah ce bal ba haka ba ne ba, ja'ahum bil haqq, manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da gaskiya, wa aktharuhum lil haqqi karihun, amma da yawan su ko mafiya yawan cikin su su makiya ne game da gaskiya, ba sa so a faɗa musu ita, sun fi so a ƙyale ƙarya a tafi a kanta, ba sa son gaskiya ta zo. Dan saboda haka shi ya hana su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Am ta maimaitu, am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkirun, am yaquluna bihi jinna, sallati bal ja'ahum bil haqqi. Am ko ta zanto munqati'a ko ta zanto muttasila. Idan am tana munqati'a, ita ce an am din da ya kasance istifhami bai gabace ta ba, to sai a ce mata munqati'a, daidai take da bal a wannan lokaci, bal al-idrabiyya. To sai dai idrab din kila zanto idrabun ibtali, kila zanto idrabun intiqali. Abinda ake nufi da idrabun ibtali kwanaki mun faɗa, ka faɗi magana sai ka tuna kai kuskure, sai ka kawo bal dan goge ta, Sai ka kawo mai kyau din da kake nufi bayan ka faɗi bal din. To wannan shine ibtal, wato idrab wanda yake ibtali. Amma idrab intiqali, labarai ne guda biyar, dukkanin su gaske ne. Sai ka faɗi ɗaya ana cikin mamakin sa sai ka ce yo ai ba ma wannan ba, ga wani ma abin da suka ce, kaga ba ka shafe na farkon ba ne ba. To intiqalun min khabarin ila khabarin, min waqi'atin ila waqi'atin ukhra, shine ake kira al-idrab al-intiqali. To da Allah ce bal ja'ahum bil haqqi, duk ya rushe abin da suka gina, nuna rashin sanayya da suka yi wa manzon Allah cewa wai akwai tabuwa tattare da shi, duk shine Allah ya kareta su da kalmar bal. Duk ya kareta su ne, ba haka ba ne ba. Ja'ahum bil haqqi, manzon Allah ba tababbe ba ne, ba mai halin ka ba ne ba. Dan Allah madaukakin sarki ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Dangane da ni'imar Ubangijinka baka cancanta ba a danganta ka zuwa ga hauka. Dan me? Dan ka ce an aiko ka, sai wani ya tuhumci hankalinka, ya tuhumci tunaninka, ya ce kai tababbe ne. Ai kai baka taba zama mahaukaci ba. Haka Allah ya kare manzansa sallallahu alaihi wasallam. A daidai gurin abin da zai nuna mana babban abin da ke jagorantar mutum ya yi imani shine kulawa da alqur'ani, tadabburi. Da haka babu wata ibada da tafi karatun qur'ani. Mutum ya rinka yawaita karatun qur'ani, ba kuma karatun kadai ba, yana ƙoƙarin fahimto ma'anar abin da yake karantawa. Saboda karanta hararo ma'anar ita ce za ta daɗawa mutum imani. Ka duba sahabbai na da, kasancewar qur'ani an saukar da shi da yaran su, da zaran an saukar da aya sai ta ƙara musu imani kai imanin su na da. An gane ko? Yayin da duk aka saukar da aya aka ce ayyukum zadatu hadhihi imana, Allah ce fa amman ladzina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wa amman ladzina fi qulubihim maradun fa zadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Mummune sai Qur'ani ya ƙara musu imani. Yayin da duk suka wuce wata aya da suke maganan aljanna sai ta ƙara musu kwadayin aljanna. In sun shuɗe kan wata aya da suke maganan wuta sai ta ƙara firgitar da su. To sai wannan ya ƙara haɓaka imani da su. Ba abin da zaka karanta ka samu ƙarin imani da tsoron Allah a cikin zuciyarka sama da Alƙur'ani, amma ba karatun kaɗai ba, sai in kana fahimtar ma'anarsa. Da haka ko baka jin larabci, ci gaban ilimi ya sa komai yanzu ga nan an buɗe shi. Qur'anin nan akwai fassararsa cikin harshenka da kake ji, ko cikin Turanci, ko cikin Larabci, ko cikin Faransanci, ko Yarbanci, ko Hausa, yare da dama na duniya an fassara Alƙur'ani da su. Yayin da duk ka karanta wata aya 10, 4, 10 ko 15 ko 20, sai ka tsaya sai ka duba fassarar me waɗannan ayoyin suka ce. Lalle zaka ka karu. Sannan ka ware lokacin ka duk inda ake tafsirin Alkur'ani mai girma ko inda ake gabatar da wani shiri na addinin musulunci a cikin wata kafar watsa labarai da ya shafi Qur'ani ko hadisi, minti 30, minti 40 ka ba da lokacin ka saurara. Wannan zai kara ba abin da zaka yi kara ma imani sama da wannan. Amma in dai za a zo a yi karatun malam zurki a karanta Qur'ani shu a guje, an sauke, a sake saukewa, a sake saukewa, ba abin da zai kara ma, tunda kai ba ajame ne baka jin yaran da ake faɗa. Dole sai ka nemi fassara din. Da haka Allah ya shimfiɗa mana tadabburi. Afalam yadabbaru alqawla afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Dole sai an yi tadabburi sannan a fahimta. Allah fahimtar da mu. Sai Allah ce bal ja'ahum bil haqqi, manzon Allah ya zo musu da gaskiya, walakinna aktsarahum lil haqqi karihun. Sai dai sauran walakin wa aktsaruhum kai wa aktsaruhum lil haqqi karihun, sai dai mafiya yawan su suna kin gaskiya. To magana cewa mafiya yawan su suna kin gaskiya yanzu ba za ta nuna mana kenan akwai kaɗan daga cikin su wanda suna son ta? Haka ne, tunda an ce wa aktsaruhum lil haqqi karihun, hadha dalilun ala anna hunaka qalilun minhum yuriduna al-haqqa. Amma tare da haka suna son gaskiyar yan kaɗan din, amma ba su yi imani da manzon Allah ba. Me yasa suka ki imani da gaskiya? Ba wai dan ba sa son gaskiya ba ne ba, dan gudun zargi, dan gudun zargi. Daga cikin su ga Abu Talib, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san abin da Annabi zo da shi gaskiya ne, da kansa yake faɗa, wa arabta dinan qad arabtu bi annahu min khairi adyan al-bariyyati dinan laula al-malamatu aw hizaru masabbatin lawajadtani sam'an bi zaka yaqina. Yace ka zo da addinin da shine mafificin addini a ban kasa, ba dan gudun zargi ba, ba dan gudun kana zarge na ba ce na ba addinin yara, na shiga cikin samari, to da ka samu ina maka biyayya tare da yaqini kan abin da ka zo da shi. A wani baiti ya ce.
Yace laqad alimu anna ibnana la mukazzabun ladaina wala ya'ni bi qawli al-abatil. Ko su shugabannin Qurayshawa sun san ɗanmu ba makareci ba ne ba, ya fi ƙarfin a danganta masa ƙarya, ya wuce nan. Wala ya'ni bi qawli al-abatil, duk wani yasashen zance sun san ya fi ƙarfin sa, sai dai kawai suna kare shugabancin su ne da mulkin su, kada ce sun bi addinin samari, sun bi yara, kada ce kaza. Wato suna nan su kasan waɗansu suna nan so suke kawai gargajiya ta ci gaba da zama a gargajiyarta, kar a kawo mata kowane irin canji. To ita ko gaskiya idan ta zo sai ta yi wa gargajiya revolution, ka'ida sai ta mata saura, sai ta mata juyin juya hali, ko ba daɗe ko ba jima. An gane ko? Shi ne cewa aksaruhum da hakika. Sai Allah ce mi
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن، بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, da a ce gaskiya za ta bi soye-soyen zukatansu, kada gaskiya ta zama gaskiya sai in abin da ya dace da son zuciyarsu, da haka al'amari yake, la fasadati samawati wal ardu wa man fihin, da sammai da kasa gaba ɗaya sun lalace, tsarin su ya hargitse, domin zalunci zai maimaye su, sama da kasa ko adalci ne ke riƙe da su ba zalunci ba. An gane ko? Da haka Ubangiji ta lace ar-rahman allama al-qur'an khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Sai ce me? Ash-shamsu wal qamaru bi husban. Sai me? Wan najmu wash-shajaru yasjudan. Sai me? Was samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw. Sama da kasa sai Ubangiji ya daga su, ya sa musu sikeli na au, ba zalunci a ciki. Sai kuma ya ce da mutane Allah ta taghaw fil mizan, kar ku zalunci, dan zalunci abu ne da ke bata sama ya bata kasa gaba ɗaya. An gane ko? Ko da adawa da suka wuce da samudawa da suka wuce da mutanen annabi zalunci suka yi, sai sama ta ki su, saboda haka aka yi musu ruwan bama bamai daga sama, aka sa kasa ta ki su, aka musu girgizar kasa, saboda ba abin da ke riƙe sama da kasa sai adalci. Kun gane ko? Da gaskiya za ta zanto shine abin da zukatan su suke so, la fasadati samawati wal ardu wa man fihin. Waɗansu malamai suka ce alhaqqu a nan gurin ana nufin Ubangiji ta'ala, walau ittaba alhaqqu ahwa'ahum, da Allah zai biye wa soye-soyen zukatansu, kar ya saukar da wani nassi ko hukunci sai abin da suke so ko abin da suka gada iyaye da kakanni, shi Qur'ani zai sauka ya goyi bayansa, shi annabi zai faɗa cikin hadisi ya mara masa baya. Da haka za a yi la fasadati samawati wal ardu wa man fihin, da sama da ƙasa sun lalace, da zalunci zai yawa, tunda mutum ne da zalunci yana son ya zalunci wani sai ya jira aya ta zo ta goyi bayan sa ya zalunci. To aya ko ba ta bin son zukatan mutane. Kun gane ko? Da haka sai ce bal atainahum bi zikrihim, bari dai mun zo musu ne bi zikrihim, da abin da zai zanto sanadiyyan ɗaukaka su. Azzikr a nan sharaf kenan. Atainahum bi zikrihim yani bi sharafihim, bi sababi sharafihim, mun zo musu da abin da ya sanadiyyan ɗaukakar su. Fa hum an zikrihim mu'ridun, amma tare da haka su suna kawar da kai daga abin da zai zanto sanadiyyan ɗaukakar su. Ma'ana Qur'ani idan an bihi shine ke zama sanadiyyan ɗaukakar mutane, kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisi, inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Ubangiji na ɗaukaka waɗansu mutane sanadiyyan bin wannan alqur'ani, ya kaskantar da waɗansu, ya maishe su asfala safilin sakamakon bijirewa alqur'ani. Kaga kenan ashe inda sun bi qur'anin a nan ɗaukaka sai yake. Da haka Umar dan Khattab ke cewa mu mutane ne wanda muke makaskanta, masu kiwon raƙuma, sai musulunci ya zo muka yi imani da shi, sai muka samu ɗaukaka sanadiyyar musulunci. Yace fa mahama btaghayna al-izzata min ghairihi azallana Allah. In muka ce za mu yi fancakali da musulunci mu nemi ɗaukaka ta wani wuri daban, to sai Allah ya kaskantar da mu. Duk abin da zaka nemi ɗaukaka da shi ba musulunci ba, to sai Allah ya kaskantar da kai, mai da kai asfala safilin. Amma mai yadda musulunci ya zanto shine abin alfahari wurinka, mai yadda shi shine rigar adanka, ba ka da abin da kake masa tunanin haɓakarsa da ci gabansa sama da addinin musulunci, to sai ka kasa mu ɗaukaka. Ubangiji ta Allah zai soka a sama, ya sa mala'ika Jibril ya soka, mala'ika Jibril ya ce la, ya ce ya ku bayan Allah, Ubangiji na son wani, kuma ku so shi, duk mala'iku na san mai gaba ɗaya su soka. Ubangiji ya sa maka karɓuwa kuma a sararin duniya. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cikin hadisi.
Da haka zikir a nan gurin ya tabbata kenan, wato girma kenan. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum, mun saukar muku da littafin da idan kun bi shi za ku samu ɗaukaka. Kaga ai ga gajeren misali da zaka nuna ɗaukaka. Ga misali Bilal da Abu Lahab. Abu Lahab balarabe ne, farin fata, ba Quraishi, yana da alaka da gidan annabta. Da Allah ya saukarwa da annabi wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka makusanta. Yaje tara danginsa gaba ɗaya, ya hau kan wani dutse, ya ce ya ƴan uwana, yanzu idan na ce da ku ga waɗansu mahaya dawaki daga bayan dutsen nan za su kawo wa garin ku hari, su ribace dukiyoyinku da ƴaƴanku da matanku, za ku gaskata ni? Suka ce tabbas za mu gaskata ka, ai baka taɓa yin ƙarya ba a cikin. Sai ce to tun da wannan shine tarihi na cikin ku, ina tabbatar muku da cewa ni manzo ne na Allah. Allah ya turo ni kafin ya kama ku da azaba ku yi imani da ni. Sai Abu Lahab ya tashi ya ce tabban laka sa'iral yawmi ali hadha jama'atana, ya ce tir da wannan zance naka, yanzu da ma kawai ka tara mu dan ka faɗa mana wannan abin da kawai ka kira mu dan saboda shi kenan. Ya faɗi bakar magana ga annabi ya tafi sa, gashi dangin gidan annabi, gashi ba Quraishi farin fata. Ubangiji ta'ala ya saukar da sura sukutum dan saboda shi aka tsine masa. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad. Aka ce ya tabi, ya halaka, dukiyarsa da duk abin da yake da shi ba zai wadatar da shi komai wajen Allah ba. Tare da matarsa za ta yi tare da shi cikin azabar Allah, cikin fushin Allah gobe tashin kiyama. Amma ka dawo gefe ɗaya ga Bilalu ɗan Habasha, bakin fata, bawa, Makka aka kawo shi aka kaɗa masa ƙararrawa aka sayar da shi yadda ake sayar da haja, yadda ake gwanjan riga haka ake gwanjan bayi, aka kawo shi aka sayar, bawa ba kowan kowa ba. Sayyidina Usman ya saye shi yan tashi, daga bayan ya musulunta. Bayan ya musulunta manzon Allah ke cewa me kake yi, na ji motsin takalman ka cikin aljanna. Bakin fata ne fa. Sayyidina Abubakar a bakin fata ne fa. Sayyidina Abubakar ya saye shi yantar da shi bawa, amma ƙarshe gashi aka ce an ji motsin takalmansa cikin aljanna. Ga Zaid bin Harisa, a tarihinsa shi ma bawa ne, aka kawo shi Makka aka sayar, wani bawan Allah ya saye shi ya baiwa Khadija matar Annabi kyautarsa. Khadija ta ba da shi ga Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yau na yanta ka kuma ka zama ɗana. A lokacin nan ba a hana tabanni ba. Tabanni shine ka samo yaro ka ce daga yau ya zama ɗanka, zaka gaji shi zai gaje ka. Da haka ne farko, amma daga baya aka hana wannan. Cewa ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Bawa da wannan matsayin, amma ya zo ya auri Zainab binti Jahsh, shine mijinta, shine angonta, har sai da ya aure ta ya kasance duk abin da mutum ke moruwa da shi ga ya mace ya samu wannan. Daga baya suka rabu, annabi ya aure ta kwance daga wajensa. Dan Allah ka duba wannan. Kuma aka ambaci sunansa, duk sahabbai ba wanda aka ambaci sunansa cikin Qur'ani sai shi Zaidu. Falamma qada Zaidun minha wa taran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Kaga bambancin musulunci da sauran addinai ke. Duk yadda ka kai ga kololuwa a cikin yahudanci, kai dai baka isa ba a ware maka wuri a Tel Aviv. Yahudawan Halafsha wanda suka tashi daga Habasha suka yi hijira suka je suka tare a Isra'il, tara su aka yi wuri guda daban, ba a haɗa su da sauran Yahudawa fararen fata, saboda su bakake ne, Yahudawa ne amma an ware su daban. Ba su da makarantu, ba su da ci gaba, ba su da abin nan, ƴaƴansu an jahiltar da su, ba su da ilimi. Yahudancin suke da'awa ba. Amma ka je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, rauda wurin da annabi ke cewa tsakanin mimbari na da gidana rauda ne, dausayi ne cikin dausayin aljanna. Kujerar mutumin da ke wurin yana karantar da hadisi da tarihi shine Sheikh Umar Fallata, dan nan garin Nafata ne, ba Fallata ne bakin fata. Inda yafi ko ina dai ba shine annabi ya ce imani na tarewa a Madina yadda macijiya ke tarewa cikin kogonta. Garin imani darul abin capital din farko na daular musulunci kenan. Rawda min riyadil janna, dausayin aljanna. Ba ce ba kai tafi daga wajen bakin fata ne, dan Najeriya ne, ba Fulani ne, dan jihar Gombe, a ce kai a'a musulmi ne kai zauna wajen ka karanta ka cancanta. Ba addinin da zaka samu na sai wannan. Ga Afirka ta Kudu nan gurin aka yi ana mulkin mallaka shekara na aka yi mulkin mallaka kafin farare su samu wani abu. Fararen da ke mulkin mallaka ba su yi wa bakaken fata kara ba Na cewa ai church a hada baki da fari, dole bakake suna da church din su daban, ba sa shiga church din farin fata. Abin da kiristancin ya koyar da su kenan. Mu ko a musulunci ba a cewa ga sahu nan gurin na fararen fata ne, wannan na bakake ne, ko da a Madina. Sallan azhar da al'asar har gobe in dai ba Allah ya karɓi ran Sheikh Muhammadu Sani ba, shi ma ba fallata ne dan jihar Gombe, shi yake yin sallar azhar da al'asar a masallacin manzon Allah, inda annabi ya tsaya ya sallah din, abin yi wa alfaharin nan ya tsaya. Musulunci kenan, bambancin musulunci da sauran kenan. Duk yadda ka ci gaba a sauran sai an nuna maka bare, sai an nuna maka baka isa ba. A mutane muna addini ɗaya da ku, kowanne ya yarda da wannan, amma kuma ana musu mulkin mallaka. A ina aka yi wannan a duniya? Dan me kiristanci bai nuna musu mulkin mallaka ba kyau ba, har sai da bakaken suka tashi da ƙarfin tsiya. Kun fahimta da kyau? To shine musulunci, wato tsarinsa haka yake. Ko kaga an yi maka wata mu'amala kishiyar abin da muka faɗa yanzu, to musulmin ne yayi kuskure. Kar ka tuhumci Qur'ani ko hadisi, tuhumci wannan bara gurbin musulmin wanda bai fahimci musulunci ba, shine ya munana maka mu'amala, amma musulunci bai ce ai maka haka ba. To abin da galibi daga cikin abokanan zaman mu cikin ƙasa ɗaya ko cikin jiha ɗaya kenan wanda suke bin addinin Kiristiyaniti ba sa fahimta kenan. Sai su ga kowane abu idan musulmi ya saba masa alƙawari sai su zagi Qur'ani, su zagi hadisi. Qur'ani ko cewa aufu bil ahdi innal ahda, ku cika alƙawali, alƙawali abin tambaya ne. Manzon Allah kuma ya nuna cewa alamar munafiki guda uku ne: idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana. Idan yayi magana ya ƙarya, alamar munafunci kenan. Ya alƙawali ya saba, alamar munafunci kenan. Aka bashi amana ya ci. Da haka idan wani ya yi sata a gwamnati, kar ku ce dubi musulmin ma kenan, a ku ce dube shi wani da sunansa, ba Qur'ani ne sa shi sata ba, ba hadisi. Inda za a bi Qur'ani da hadisi yanke masa hannu za a yi mu a wurin mu. Nan za a zo mai juma'a a tara jama'a ce ga barawo ya saci kuɗi a gwamnatin jiha, ya yi kwangilar ƙarya, a yanke masa hannu kowa ya gani kit. To amma tunda ba musulunci ake ba sai yasa yake barnar sai da kuke. Kaga kenan ba musulunci goyi bayan satar sa ba. To abin da ya kamata duk abokanan zaman mu su rinka fahimta kenan, su karanci musulunci a yadda yake, kar su kalli mu'amalar ɗaiɗaikun waɗansu musulmai bara gurbin musulmai wanda ba su san ma meye musuluncin ba, wanda suke musulunci irin na mun gada, sun tsaya sun kasa tsayawa su tsaya su karanci Qur'ani da hadisi su gane mafuskantar da Qur'ani ya fuskantar da su. An fahimta ku? Allah ce bal atainahum bi zikrihim, mun zo musu da zikir din su, wato daukakan su, fa hum an zikrihim muridun, amma da haka suna kawar da kai suna barin ɗaukaka din. Mun zo musu da musulunci wanda shine sanadiyan ɗaukaka, amma sun kauce masa. Wadan suka ce zikir ɗin nan abin da suka kasance suna gorata su samu, suna cewa law anna indana zikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da an ba mu littafi yadda aka baiwa na farko da mun fi na farko imani. Haka kafiran Makka suka ce da kafin zuwan manzon Allah, suka ce da za a ba mu littafi irin yadda aka ba Yahudawa, irin yadda aka ba Nasara, mu ma da an ba mu da mun yi imani din. An taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin, aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu. Haka suka ce da a ce mu za a saukar wa littafi irin yadda aka ba Yahudu da Nasara, lakunna ahada minhum, da sai mun fi su shiriya. To sai Qur'anin ya zo ya sauka, sai kuma sa kauce. Shine Allah ce bal atainahum bi zikrihim, mun zo musu da abin da suke ta faɗa cewa ina ma a saukar musu da Qur'ani, gashi ya zo kuma sun kauce, fa hum an zikrihim muridu. Sai Allah ce
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Allah ce am tas'aluhum kharjan, ko kana tambaya su wani haraji ne game da isan musu da Qur'ani, shi yasa ba su yarda ba. Shin ka ce su kawo wani abu ne kafin su ba su kalmar shahada, shi yasa su kuma ba su da abin, sai ga abin yayi ne suka ki karɓa? Ai Allah ya san annabi ya tambaye su wannan ba, dan annabi dukkan annabawa kowa ce da mutanensa, wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajra illa ala rabbil alamin, qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaye mutane komai ba, shine Allah ke cewa am tas'aluhum kharjan, shin tambaye su kai kace su kawo wani haraji? Fa kharaju rabbika khair, to abin da Allah ya tanadar maka na haraji ko ladan da zai baka khairun shine mafi alheri sama da abin da Wato suke tsammanin zaka tambaye su ko in sun baka shi, balantanawa baka tambaye su din ba. To a nan gurin akwai kira'a guda uku: am tas'aluhum kharjan fa kharaju rabbika khair, wannan kira'ar jumhur kenan. An tas'aluhum kharjan fa kharju rabbika khair, Abdullah bin Amir Shami. Am tas'aluhum kharajan fa kharaju rabbika khair, Hamza wal Kisa'i. Shine wato Imam al-Qurtubi ke cewa qira'atani, ba Imam al-Qurtubi ba, wani daga cikin malamai ya ce qira'atani fasihatani saba'iyatani, ya ce kirawoyi ne guda biyan karbabbu, kuma duk larabcin yayi, kuma dukkaninsu suna cikin qira'atu sab'a wanda suke mutawatirai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kharij ko kharaj ma'anar su ɗaya, ma'ana lada da zaka dora mutum ka ce sai ya baka kafin ka bashi kalmar shahada, wannan haramun ne. Annabi bai yi wannan ba. Kai ma kar wani ya zo zai shiga musulunci ka ce sai ya baka wani abu. Ka sa akwai bara gurbin musulmai. Mun je wani gari wa'azi a cikin jihar Kano, cikin karamar hukumar Sumaila. Wata baiwar Allah ta musulunta, ta ce to amma ta ce ga ɗan ta musulunta amma ta sai shekara mai zuwa. Saboda me? Ta ce to ragon su ɗaya, kuma sun je dama sun samu liman sun ce za musulunta, an ce sai suna da kuɗin rago guda biyu. Dan ta musulunta a yanka masa rago a bashi suna, ita ma ta musulunta a yanka masa rago a bata suna. To yanzu ita sun guguta sun samu rago ɗaya. Idan yaso daga nan zuwa shekara mai zuwa sun yi noma sun yi kaza kaza, sa samu kuɗin ɗaya ragon kuma. To yanzu dan Allah ina amfani irin wannan limamin? Bara gurbin liman kenan wanda bai sa abin da yake ba. Yaushe annabi mutane nawa ya musuluntar, nawa ya karɓi kuɗin su? Dukkan wanda ya ce ba za a musulunta ba sai an ba da rago, kai ko kwai ya ce a bayar, ƙarya yake, kwai ba rago ba. Da mutum ya zo zaka ba shi kalmar shahada. Ka akwai waɗanda sun musulunta ba tare sun zo gaba annabi, musuluncin nasu yayi. Saƙon musuluncin suka ji suna inda suke, sai suka ji ya kama zuciyarsu suka furta kalmar shahada su kaɗai, kuma annabi ya tabbatar da musuluncin su. Shine Ashamatu Najashi sarkin Habasha. Ai shi Kirista ne asali, yana kan addinin Christianity. Da ya ji saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam, da irin wasiƙar da annabi ya aika masa, da yadda ya ji ɗabi'un annabi da gwagwarmayarsa, ya duba sai ce ai wannan shine wanda littattafan mu suka yi bushara da shi cewa zai. To amma dukkan ƴan fadarsa gaba ɗaya manya-manyan fada ne da manya-manyan wane ne sun ƙi yadda ya musulunta. Shi kaɗai ya furta kalmar shahada ya musulunta. Bai taɓa ganin annabi ba, annabi bai taɓa ganin sa ba sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya musulunta ba su da annabi ba, ya mutu, labarin mutuwa sai zo ga annabi, annabi ce ku tashi mi masa sallah. Annabi yana daga Madina ya masa salatul ghaib. To wani rago aka yanka masa ko sa? Tunda shi sarki ne sai a ce a yanka sa kenan ko raƙumi, tunda sarki zai musulunta. To duk wannan bara gurbin musulmi ne. Idan mutum ya zo zai musulunta, abin da ke kanka shine ka ce ka faɗa masa ma'anar kalmar shahada a taƙaice. Kalmar shahada abu guda biyu ta kunsa. Abu na farko, yadda cewa ba wanda za a bautawa sai Allah, ba ya da kishiya a sama ko a ƙasa. Abu na biyu, tsarin bautar nan ya zanto yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shimfiɗa. Ba abin al'adar gari, ba abin wani mutum duk girmansa, sai in abin da ya faɗa ya dace da wanda Annabi ya faɗa. Dan duk wani mai girma to a ƙasa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk girmansa in ana magana Annabi shi sai an manta da shi, dan ana magana Annabi, dan haka an manta da girmansa. Shi ke ka faɗa masa wannan, ka ba shi shawara rinka zuwa wani abin nan, ba sai ka ba shi dukkan abin da musulunci ya kunsa ba, wannan yau da gobe yana karatu to shine zai fahimta. Duk wanda ka faɗa wannan sai ka ce to wannan shine, ka yarda da wannan ma'anar, eh, to furta ta da baka, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya furta su dai yayi, ba sai ya maimaita su uku ba, ɗaya yayi ya fahimci ma'anar. Amma ba mutum ya zo kana son musulunci ya ce la ilaha illallah ya faɗa, bai san me ma'anar abin da ya faɗa ba, wannan kai ma kai kuskure. Ko Laraba yanzu sai an faɗa masa ma'anar, saboda larabcin ya lalace, ba irin na da ba ne ba. Grammar one larabcin ya lalace. Yadda ka san irin turancin kudu ɗin nan haka su ma suke larabci irin nasu ya lalace gaba ɗaya. To don saboda haka da ka faɗa mutum ya furta kalmar shahada ya musulunta kenan, babu wani abu, ba wani rago, babu wani tunkiya, ba komai. To shine Allah ke cewa am tas'aluhum kharjan, wala baka tambaye su, ma'ana baka tambaye su komai ba. Fa kharaju rabbika khair, abin da Allah ya tanada na lada da zai baka idan ka musuluntar da mutum, wani ya shiga musulunci a sanadiyar ka, to shi yafi alkhairi sama da abin da zaka samu. Wa huwa khairur raziqin, shi Allah ta'ala shine fiyayyen masu arzutawa. Wato kenan ko da mutane sun baka wani ɓangare na arziki ba su isa su wadatar da kai ba, Ubangiji shine zai baka kuma ya wadatar da kai. Kuma ko da mutane sun baka, ar-raziqul haqiqi huwa Allah ta'ala.
Amma Allah ya sanya waɗansu su zanto sababi, dan Allah ce warzuquhum fiha waksuhum, ya nuna waɗansu na zama sababi na arziki ya zo wurinka. An fahimta ko? Kamar ruwa ne ya sauka daga sama akan soro, sai ka kawo bokiti, ai ba daga sama kai tsaye ya zo wajenka ba, sai da ya biyo ta indararo sai ya shigo wajenka. Amma indararon ba shi ya ba da ruwa ba, girgijen da Allah ya saukar shine mai ruwa. To haka dan wani mutum ya baka wata alfarmar kuɗi, ya baka kaza, ya baka kaza, ba shi ya arzuta ka ba. Arrazqul haqiqi huwa Allah ta'ala. Da haka ya ce huwa khairur raziqina, shine fiyayyen masu arzutawa. Wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, lalle kai annabi kana kiran mutane ne zuwa ga tafarki madaidaici. Wa innal ladzina la yu'minuna bil akhirah, lalle waɗanda duk ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, anis sirati lanakibun, suna kaucewa tafarkin shirya ne. Nakaba ma'ana idan mutum ya kaucewa tafarkin shirya ke. Sai Allah ce
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Ubangiji ce walau rahimnahum, da a ce za mu yi musu rahama, wa kashafna ma bihim min durr, mu yaye musu abin da yake tare da su na tsanani ko cuta da ta same su, lalajju fi tughyanihim, da sun sake kutsawa cikin ƙetare iyakarsu, ya'mahuna, ma'ana suna masu ɗimuwa. Wannan aya tana magana kan mutanen Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yi musu addu'a cewa Allahumma ushdud wata'ataka ala Mudar, Allahumma ja'alha alaihim sinin ka sini Yusuf. Yace ya Allah ka tsananta damkarka akan kabilan Mudar, ya Allah sa musu shekarun fari irin yadda ka jarrabi mutane lokacin Annabi Yusuf alaihi salam. Sai Ubangiji ko ya jarrabe su da fari. To a wannan lokacin sai suka zo wajen Annabi suka ce ka ce kai dan uwa ne, dan dangi ne, mai tausayi ne, mai rahama, dan me ka roƙa mana wannan masifa da muke ciki? Sai Allah ke cewa walau rahimnahum, da a ce za mu ansa kiranka, mu ansa mu yi musu rahama, wa kashafna ma bihim min durrin, mu yaye abin da yake tare da su na tsananin fari da yunwa da fatara da ta same su, lalajju fi tughyanihim, ƙarshe daga baya sai sun sake komawa fi tughyanihim cikin ƙetare iyakar da su. Bautar gumaka ba za su daina ba, zalunci, shan giya, zina ba za su daina ba, za su koma ciki kawai. Ya'mahuna, suna masu ɗimuwa a cikin fatan su. Walaqad akhadnahum bil azab, Allah ce hakika mun kama su da azaba, famastakanu li rabbihim, amma ba su kaskantar da kai ga Ubangiji ba, wa ma yatadarrun, ba su daga murya sun roke shi cewa yayi musu ba. Ma'ana Ubangiji na zargi ga mutanen da ya dora musu musiba ko ba su mika wuya gare shi ba. Allah na jarraban mutane da musiba dan ko sa dawo. To aka jarrabi Qurayshawa da fari, aka jarrabe su da aka ci nasara akan su a yaƙin Badar, aka jarrabe su da kare tattalin arzikin kasa, wai duk wannan ko sa dawo su bi tafarkin shari'a. Amma Allah ce fa mastakanu da rabbihim, ba su mika wuya ga Ubangiji ba, ba su lankwasa ba zuwa gabin umarnin Ubangiji, wa ma yatadarrun, ko ba su daga murya sun roke shi ba. Ubangiji na so idan ya dora maka musiba ka roke shi dan ya yaye maka. Sai dai a nan gurin ku gane, wani lokaci za ka ga mana ta addu'a, ya Allah yayi mana masifar man fetur, ya Allah yayi mana masifar gas, ya Allah yayi mana masifar kaza, ya Allah raba mu da shugabanni azzalumai, sai Allah ya shiru ya ƙyale mu. Ba wai dan baya ansa addu'a ba, addu'ar da muka yi ta cewa a yaye mana man fetur, da a ce rijiyar ce ta kafe, kaga wannan annoba ce daga Allah. A wannan lokaci sai mu roki Allah sai bulbulo mana da shi, amma akwai a rijiyar. Ba haka ba ne ba? Mu ne ba mu iya sarrafawa ba. Kowa so yake ya arziki na dare ɗaya, ya rintse ido ya buɗe ya ga ya zama biloniya, ba wai miloniya ba, biloniya yake so ya ga ya zama lokaci guda. Saboda haka sai ha'inci yayi yawa, tun daga ma'aikatan da waɗansu daga cikin jami'an gwamnatin da 'yan kasuwar da talakawan, duk aka yi tarayya cikin wannan. Talakan da ba ruwan shi da kowa, bai san yadda ake tono man fetur, bai san yadda ake auno shi a kawo shi depot a zo a rabawa mutane ba, shi kansa idan ya ga ɓarawan man fetur, hanshakin ɓarawan man fetur a wurin ɗaurin aure ko a ranar idi, Ya sa riga, ya riƙe salula, ya shigo mota wanda baya jin abin da ake faɗa, kuna sannan yalla bai, ya ja gilas, ya sa AC, baya ji. Idan ya gan shi sha'awar sa yake, baya kyamarsa. Ya kosan kuɗin nan da ya samu lallai ba mutuwa aka bar masa ba. Ya kosan ba kasuwanci ya samu ba, sama da faɗi ya kifa kwando ya akan kuɗin talakawa. To amma kuma sha'awar sa yake. Idan ya zo neman aure a unguwa ba a cewa ai wannan mara gaskiya ne, bai kamata a bashi ya ba. Rububi ake, in ba ta samu to waye zai bashi ya? Kowa ya fi da aikin da yake ci. To dan Allah al'ummar da ta zanto haka yo dan ma ai kaɗan ma muka gani ma kenan. Ubangijin ai mai rahama ne da yawa, yana da rahama da yawa, amma wallahi idan Ubangiji ta'ala ya danki mutane ba haka al'amarin yake ba. Ubangiji yana mana rahama ne, wannan an dan bincine mu ne dan mu dawo kan gaskiya. Amma mu zo mu yi ta alkanuti, ya Allah warware matsalar man fetur, mu ne kuma za mu je wanda suka ce amin ana abin nan daga ta ciki na ciki, su ne suka je suka sake murɗata matsalar. To ya za ka warware su don girman Allah? Malam Sayyid ya tawo akan hanya fa da maturu ya tsaya, sun tsaya za su yi sallah kenan, sai ya ji wani bawan Allah ana cewa ai an ce an kawo mai mota kaza, ki kai Allah ki kiyaye, wallahi mu ba ma son a kawo man nan, musulmi ne bai kamata. To shi mutane za su alkanuti Allah saurare su. Yanzu bayan da za ka zo ka cinna gidanka wuta, sai ka koma daga gefe kana cewa ya Allah kashe gobaran nan, ya Allah kashe gobaran nan. Me ya kamata ka yi? Kana ɗiban ruwa kana watsa, ya Allah kashe gobaran nan, kana ɗaukan wuta ruwa kana watsawa, sai Allah ya kashe ta. Amma kana ƙara watsa mata fetur da kananzir da gas, ya Allah kashe gobaran nan. Wannan wani irin wasa ne wannan. Shi ne mabarnar da muke. Su manyan ba su daina ha'inci ba, ƴan kasuwa ba su daina ha'inci ba, waɗansu daga cikin jami'an gwamnati ba su daina ha'inci ba, kowa ya tare a cikin ha'inci, wai kuma duk muna ta addu'a kai wai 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 Allah sauƙi, Allah sauƙi. Wallahi Allah ba zai saurari irin wannan addu'ar ba. Allah ba zai saurari irin wannan addu'ar ba. Duk ƴan kasuwan da za su yi wannan ko jami'an gwamnatin da za su yi wannan suna da malamai fa, amma malaman ba sa ce musu wannan abin haramun. Da ka samu wani mukami da gwamnati sai malami ya shigo, idan ya shigo a maimakon ya ce maka kiyaye haƙƙin talakawa, ka ji tsoron Allah, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi adalci, kar ka zalunci waɗanda kake wa mulki, kar ka nuna son kai, kar ka yi kaza. A idan ya zo abin da zai yi, mun sauke maka Qur'ani ko za mu sauke, mun sauke maka dala'ilu, za a karanta maka ihiriniya, wannan ma da ka gani ya zaro wata gafaka tsohuwa, wannan ma da ka gani ismullahi al-azam ne a ciki, za mu karanta maka, kana nan a nan ba za ka fita ba. Ba wani fita ba shi ya shigo, sai shi ka ce ba zai fita ba. Da kan ba wani ya fita daga wajen shi ya shiga ba. To irin waɗannan ƴan damfaran malaman su suka kadan da ne jami'an gwamnati suka hana su fahimtar addini. Su kuma abin da suke so a faɗa musu kenan, ba sa son su kalmar haram a kamus ɗinsu dai babu haram, amma halal kan duka kowane shafi ka buɗa ita. Fa'ida, alheri, halal shine kawai a ciki. Fa'ida, alheri, halal, amma haram wannan sinadarin kalmar da ya ƙunshi ha'un, ra da kuma ba sa buƙatar shi. Duk inda suka gan shi ba sa so a faɗa musu shi. To shi yasa babu yanda za a yi irin wannan mafita daga cikin kangin da muke ciki, wallahi sai mun koma wa Allah tun daga sama har ƙasa. Allah shi kiyaye. Shi nan Allah ce wala qad akhadnahum bil azabi, mun danke su da azaba fa mastakanu li rabbihim, ba su koma ga ubangijin su ba ma tadarra'un. A wani wuri ce falaula irja'ahum ba'asna tadarra'u, ina ma lokacin da musiba ta zo musu sun koma ga Allah. An gane ko? Hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin, haka suke har ya zuwa lokacin da za mu buɗe musu wata ƙofa ma'abuciyar azaba mai tsanani, idza hum fihi mublisun, sai ka gansu suna masu ɗebe tsammani daga dukkan wata rahama. Shine ranar tashin kiyama kenan. Wato bayan an kama su da azabar duniya, za a kama su da azabar lahira wanda ita ce tafi tsanani. Allah shi kiyaye mu. Sai Allah ce
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a, Ubangiji shine wanda ya halicci ji a tattare da ku, wal absara da kuma gani, Wal afidata, da kuma zuciya da take taskance dukkan ilimin da dan adam zai amfana da shi, ko na addini ko na rayuwa. Allah shine muku wannan ni'ima. Ni'imar ji, kunne daban, ji din daban. Za ga wani da kunnen amma baya ji. Ya ba ku ni'imar gani, ganin daban, ido daban. Wani ga idon har ma yana kiftawa amma baya gani. To Allah na goranta mana wannan manyan manyan ni'imomi. Allah ya ba ku zuciya da take har da ce abin da zai amfane ku na rayuwa. Amma qalilan ma tashkurun, kaɗan ne daga cikin ku waɗanda suke yin godiya ga Ubangiji. Ma'ana idan an kwatanta yawan masu godiya da yawan waɗanda suka ki, wanda suka godiya ba su da yawa. Dan Allah ce wa in tuti aksar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Mafiya yawan wanda ke ban kasa idan ka bi su za su kautar da kai daga tafarkin Allah. Saboda haka kullum ba ɗaukan addini daga waɗanda suka fi yawa, a'a, su wane ne suka fi ƙarfin dalili na shari'a. Sai kuma Allah ce wa huwa allazi zarakum fil ardi, shi Allah shine wanda ya halicce ku a cikin wannan kasa da kuke ciki, ya zaunar da ku ciki, wa ilaihi tuhsharuna, kuma ya zuwa gare shi kadai za a taro ku ranar tashin kiyama. Yawma yajma'ukum liyawmil jam'i kenan. Al-hasharu shine tara mutane gaba ɗaya. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada kenan. Wa urdu ala rabbika safa laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Ranar da za a tara kowa na farko da na ƙarshe shine wa ilaihi tusharun. Wa huwa alladhi yuhyi wa yumiit, Ubangiji shine mai rayaswa, wa yumiit kuma shine mai karɓan rai lokacin da rai din ya kare. Wala ikhtilaful layli wan nahari, caccanjawar yini da dare a hannunsa yake, shine yake kawo dare, shi ke kawo rana. Afala taqilun, yanzu ba za ku hankalci wannan ba, ku gane mai kudurar da yayi waɗannan al'amurra lalle shi kaɗai cancanta abota ta makar a sa masa kishiya. Sai ce me?
بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah ce bal bari dai qalu misla ma qala al-awwalun, su kafiran yanzu sun faɗi kwatankwacin abin da kafiran farko suka faɗa. Kafiran farko ana nufin na mutanen Annabi Nuhu alaihi salam da Adawa da Samudawa. Su ne lokacin da manzo ce mu ya zo musu suka ce ma haza illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum, ma haza illa basharun mislukum yakulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Haka ne yanzu ma din Qurayshawa lokacin da Annabi ya zo sai suka ce ma li hadha rasul yakulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Wani irin manzo ne yana cin abinci kamar yadda mutane ke ci, yana sha kamar yadda mutane ke sha. Ai manzo ya fi ƙarfin ya ci abinci. Ba su san ba cewa rashin cin abinci wannan siffa ce ta ila ta Allah madaukakin sarki. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi Allah shine mai ciyarwa amma shi baya bukatan abinci, ba a ciyar da shi. Da haka kalu kafiran yanzu abin da suka faɗa misal ma qala al-awwalun, kwatankwacin abin da na farko suka faɗa ne. Shine Allah ta tashabahat qulubuhum qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Wato zukatansu sun yi kama da juna wajen kafircewa Ubangiji. Shi yasa a wani wuri har sai yake cewa wato kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Ba waɗansu jama'a da manzo ya zo musu face sai su tuhumce shi da cewa ko mahaukaci ne ko mai tsafi ne. Sai Allah ce atawaso bihi, shin juna sun yi wa juna wasiya ne akan haka ne? Sai Allah ce a'a, bal hum qaumun taghut. Ba wasiya suka yi ba, tunda zamanin su ya sha bamban, sai da aka halakar da wannan sannan aka tayar da waɗannan. Amma qaumun taghut mutane ne da sun yi tarayya wajen tuguyan ƙetare iyaka. Shine tashabahat qulubuhum da suratul baqara ta faɗa, kad bayyana al-ayat liqaumin yuqinun. Qalu suka rinka cewa a idza mitna wa kunna turaban, a yanzu idan mun mutu mun zama turbaya wa izaman, mun riga mun zama kashi fari sal, a inna lamab'usun, yanzu kenan za a sake tayar da mu a gobe kiyama mu farfado. Laqad wa'idna nahnu, kai wannan fa cewa akwai kiyama din tun da ake mana alkawalin haka, nahnu wa aba'una, mu da iyayenmu, haza haka aka yi ta faɗa mana min qablu tun kafin Qur'ani ya zo. Dama can na farko an ce musu idan sun mutu za su farko, gashi har zuwa su farko ba. Adawa suka zo su ma aka ce za su farko, su ma sun mutu ba su farko ba. Samudawa mu ma yanzu kuma a ce za mu mutu mu farko. Ake faɗa ba kuma ba ne ba illa asatir, fati tatsuniyoyi al-awwalin na mutanen farko, asatir al-awwalin kenan. Asatir jam'i na ustura ko istara. Ustura kuma shine labari da za a kitsa shi wanda baya da asali.
Kamar wasan kwaikwayo kenan. Wato suna ganin maganan tashin kiyama da maganan aljanna da maganan wuta da maganan mala'iku wai duk wasan kwaikwayo ne kawai, ba gaskiya ba ne ba, asatir ne, asatirul awwalin, tatsuniyoyi ne irin na mutanen da. Haka kafirai suka faɗa. Sai Allah ce
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون.
Allah ce kul, ka tambaye su, liman al-ardu wa man fiha, kasa da wanda ke cikin ta gaba ɗaya mallakar wane ne? Allahu a nan lamul mulki kenan. Wane ne mamallakin ta? Wa man fiha, da duk abin da ke ciki, in kuntum ta'lamun, in har ku masana ne ku faɗa min. Allah ce sai yaquluna lillah, da sannu za su ce da kai ai kasa mulkin Allah ne shi kadai. Sai Allah ce kul, to kace da su, afala tazakkarun, tunda kun yadda Allah shi kadai ne yake mulkin kasa da wanda ke cikin ta, to wannan ba zai sa ku ɗauki wa'azi ba ku gane shi kadai cancanta abota ta ba? Sai ko me?
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون.
Kul, kai musu tambaya ta biyu ka ce man rabbu samawati sab'i, wane ne ubangijin sammai da ƙasa, wana wanda ya halicci sama ya halicci ƙasa. Wa rabbul arshil azim, wane ne Ubangiji wanda yake mallakar al'arshi mai girma? Kai musu wannan tambayar, sai yaquluna lillah, za su ce da kai wannan ai duk mallakar Allah ne. Allah shine mai sama, shine mai ƙasa, shine mamallakin al'arshi. Wannan duk tambaya ce da ake yin ta ga kafiran Makka wanda ba su yarda da manzon Allah ba. Kaga sun yarda da wani ɓangare na tauhidin rububiyya ke, sun yarda da rububiyya cewa Allah shine mai kashewa, shine mai halitta, shine mamallaki. Sai Allah ce kul, ka ce da su, afala tattaqun, tunda kun yarda shi kaɗai ne ke mallakar abin da aka ambata baya, shine ubangijin sammai da ƙasa, ubangijin al'arshi, shin ba za ku tsorace shi ba? Shin ba za ku kiyaye saba masa ba kenan kuma? Sai ce me kuma?
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنا تسحرون. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Kul, ka sake cewa da su, man biyadihi malakutu kulli shay, wane ne wanda a hannunsa ne mulkin komai yake? Kalmar malakut daidai take da kalmar mulk. Asalin mulk ne, fazidat fihi alwawu wa ta lil mubalagha, sai aka ƙara wawun aka ƙara ta dan ya zama mulkin an haɓaka shi. Ka ce da su wane ne wanda mulkin kowane irin abu ke hannunsa? Duk abin da ka gani da abin da baka gani ba da abin da kake yake kanka da abin da yake kasanka mallakarsa ne. Wane ne mai wannan? Wa huwa yujiru, kuma shine wanda ke ba da kariya in za a cutar da wani, in bai ɗau ba ya sa a cutar da shi ba. Wala yujaru alaihi, wanda shi ba ya sa kare shi ba in yi nufin kama wani da musiba. In kuntum ta'lamun, in har kun zanto masana waye wannan. Sai yaquluna lillah, Allah ce da sunu za su ce da kai Allah ne kadai wannan, banda Allah ba mai iya wannan kuma. Sai Allah ce kul, ka ce da su, fa anna tusharun, ta yaya ake kautar da ku, ta yaya ake sihirce ku? Ma'ana ana kautar da ku daga tafarkin gaskiya kamar an sihirce ku, kamar an yi muku dabo ko rufa ido. Bal atainahum bil haqqi, allati tabbas mun zo musu da gaskiya, wa innahum lakazibun, amma su makareta ne, gaskiya ce ba sa so. Sai ce
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون.
Allah ce mattakhadha Allahu min waladin, Ubangiji da ɗaya bai taɓa riƙar ɗa ba, ko Annabi Isa ko Uzairu ko mala'iku, babu wanda Allah ya riƙa a matsayin ɗa. Asalin magana mattakhadha Allahu waladan, amma sai aka kawo ƙarin nunin wanda ake kiranta za'ida ko sila. Idan sun ce za'ida ba sa nufin ƙari irin wanda muka sani abu, a'a, suna nufin cewa yastaqimul ma'ana bi ghairiha, ma'anan zance zai tsaya tsaf Ko da babu ita, amma an kawo ta ne littauki dan ƙarfafa zance. Mattakhadha Allahu min waladin, da dai Ubangiji ta'ala bai riki da ba, wa ma kana ma'ahu min ilahi, shi ma ma'anansa wa ma kana ma'ahu ilahun, amma sai aka kara min litawkid ma'ana. Da ɗaya kuma ba wani abun bauta tattare da shi wanda zai zama masa kishiya. Idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq, inda a ce har yana da ɗa, inda a ce har akwai wani abin bautawa wanda yake daidai da shi, la zahaba kullu ilahin bima khalaq, da kowane abin bauta ya riki wani ɓangare na halitta a matsayin su ne halittunsa. Ma'ana da a ce Allah ya fi ɗaya, an gane ko, da sai a raba duniyar. Afirka ta wani Allah ce daban, Asiya ta wani Allah daban, Europe kuma haka, America haka, haka ko ina da sai a rarraba gurgudan kashin duniya, gurgudan yawan allolin. To in ya zanto wannan bangarori na duniya kowane ɓangare Allahnsa daban, to aka ga wata rana za a yi takara tsakanin allolin. An fahimta ko? Kamar yadda mutanen duniya suke takara tsakanin su, ake rigima tsakanin America da Rasha ta fuskar siyasa, kamar yadda ƙasashen Turai suke rigima da America ta fuskar tattalin arzikin kasa, suka bullo da wani abin nan ɗin kuɗin su da suke son su karya dala da shi. Ai ka'ida in an raba mulki, wannan ya mallaki can, wancan ya mallaki can, dole sai an yi takara. Inda a ce Allah ba ɗaya ba ne ba a sama, ba ɗaya ba ne a ƙasa, adadi ne na alloli, to da wata rana sai kaji an rubuto daga sama ana rigima. Kuma ƙasa ɗin da ta rikice wata rana. Shine la zahaba kullu ilahin bima khalaq, da kowane Allah ya ɓangare halittarsa ya tafi sa, kuma ya nemi ƙwace, wala ala ba'dhum ala ba'd, da shashin su yayi ƙoƙarin ya murkushe sashi. To amma ɗaya ne, ba mai ja da shi a sama, ba mai ja da shi a ƙasa. Bayan dun nashi ne, sai yadda ya ga dama ya sarrafa, yana gudanar da su a yadda su bujire, su yi girman kai, sai ya nuna masa kudurar mulkinsa gurgudan kiftawar ido, sai su rasa inda za su saka su. Dan kankanin lokaci su yi girman kai saboda ilimin kimiyya, saboda ilimin fasaha, saboda kere-kere, duniyar wata, kombo, kwamfuta, lokaci guda sai Allah ya ruwan kankara, wutar lantarki ta yanke, ruwan sama, babu ruwa na sha, babu zirga-zirgar jirgi ba zai sauka ba, ba zirga-zirgar motoci. Garin da aka fi ko ina ci gaba sai Allah jarrabe su da wannan kankara, ai sati ana yi. Kuma sai Allah ya sa su zanto su ne jakadu da za su rinka ɗaukar hoton suna nuna wa duniya a ga halin kakanukayen da suke ciki. Ba su suka yi wa Allah shishigi ba, to ya ga shishigin da muka yi wa Allah ga yadda ya mana ku gani. Su za su tallata maka a kafar watsa labaran su, kai ba za ka iya hangowa ba. A duk shekara sai Allah ya jarrabe su da musiba ɗaya ko biyu, ko a turo gobarar daji, a yi ta bata ruwa ta ki mutuwa, a turo ƴan kwana-kwana daga sama masu kashe wuta, daga sama cikin jiragai fa ana zubo chemicals wanda za su kashe wuta ta ki mutuwa. Haka kuma su nuna duniya, ya jama'a duk shishigin mu dai ga ƙarshen mu, kowa ya ga kasawar su. A jarrabe su da ambaliyar ruwa, shine Allah ce duk shekara sai ya jarrabe, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratan, duk shekara sai an jarrabe su ɗaya ko sau biyu, summa la yatubuna wala hum yadhakkarun. Amma kuma sun ki tuba saboda kangarewa irin tasu, wanda ke nuna gaba ɗaya mulkin na Allah ne, sai sarrafa mutane da yake so. Da a ce akwai allolin da ba Allah ba a sama ko a ƙasa, to da an samu takara. Wala ala ba'dhum ala ba'd, da sashin sai ya ƙoƙarin ya murkushe sashi. Subhanallahi amma yasifun, sarki ya tabbata wa Allah gabarin abin da suke siffanta shi da shi. Sai ce
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Shi Allah shine alimul ghaibi, masanin abin da ke fake, banda Allah babu wanda ya san gaibu. Ko da manzanni ba su san gaibu ba, annabawa, mala'iku, aljanu, mutane, babu wanda ya san gaibu. Wallahi ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Kace gaibun da ke cikin sammai ko ƙasa babu wanda ya sani sai Allah. Ko da annabawa sai dai a sanar da su wani ɓangare na gaibu, kamar yadda Allah ke cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada Illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya yarda da shi cikin manzanni sai ya dan sanar da shi wani abu na gaibu, amma kafin a sanar da shi ba zai sani ba. Da haka ka tambaye annabi yaushe kiyama za ta tsaya, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il, saboda tashin kiyama gaibu ne, babu wanda ya sani sai Allah. Inna Allah indahu ilmu as-sa'a wa yunzilu al-ghaib. Dukkan wani gaibu babu wanda ya sani sai Allah, alimul ghaibi wa shahada, shi ya san gaibu kuma abin da yake fake shi yafi kowa cikakkiyar masaniya game da shi. An gane ko? Fata'ala ya ɗaukaka amma shirku na gabarin abin da ake hada shi da shi na bauta. Qul ka ce da su rabbi ya Ubangiji, imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qawmi zalimin. Ya Allah, in har zaka nuna mun wani sashi na abin da ake wa kafirai alkawali, wato wani sashi na azaba ta duniya da ake musu alkawalin zai shafe su, in har zaka nuna mun wannan in gani, to ya Allah kar ka sa ni tare da azzalumai, ba da kar ka sa wannan azaba ta shafe ni, sai dai in yi kallo an hora su ni kuma in gani. An gane ko? Sai Allah ce wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Tabbas mu masu iko ne akan mu nuna maka wani sashi na abin da muke musu alkawari din. Kaga wani sashi daga cikin su an kama shi da azabar duniya ya mutu akan idanka. Za mu iya nuna maka wannan idan muna so, kamar da Allah ya faranta wa annabi da mutuwar manya-manyan kafiran Makka a lokacin da aka je yaƙin Badar. A karkashe su Utuba ibn Rabi'a, su Shayba ibn Rabi'a, su wane ne, a karkashe manya-manyan tawagit na Makka. Annabi da kansa ya sa aka ɗebe su aka watsa cikin rijiya. Yayi kwana uku a Badar yana shaƙatawa bayan ya ci nasara yana godiya ga Allah. Lokacin da ya tashi zai koma Madina bayan kwana uku, sai zo rijiyar da aka jefa su a ciki, ya ce ya Shayba ibn Rabi'a, ya Utuba ibn Rabi'a, ya wani dan wani, ya abin da na faɗa muku kun ishe ya zama gaske ko ƙarya na faɗa yanzu? Sai Umar dan Khattab ya ce yaya za ka rinka yin magana da gawawwaki kwana uku cikin rijiya an riga? Ya ce ƙyale su dan Khattab, ba ka fi su jin abin da nake faɗa ba yanzu. Ma'ana Allah zai dawo musu da rai ya kunyatar da su su ji maganar annabi sannan a sake ɗauke ran. Shine Hassan ibn Sabit yake cewa yunadihim rasulullahi lamma qazabnahum kabaki wa fil qalibi alam tajidu kalami kana haqqan wa amrullahi ya'khudhu bil qulubi fama nataqu walau nataqu laqalu sadaqta wa kunta za amrin musib. Yace manzo Allah na kiran su, ya ce magana da na faɗa muku ba gaskiya ba ne, ya ce ba su ce komai ba, da za su ce wani abu da za su ce eh gaskiya ka faɗa mana, ya ce amma ba su ce ba ballanta da mu. To shine Allah yake cewa wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun, ma iya nuna maka wani sashi na abin da muka yi musu alƙawari na azaba in muna so. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, kai dai ko da wani lokaci ka ture mummunan abin da aka yi maka da kyakkyawa. In an zage ka sai ka kyakkyawan magana, in an faɗa ma ba daidai ba kai sai ka yi abin da yake shine daidai. Shine idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Nahnu a'lamu bima yasifun, Allah ce mu ne mafiya sani dangane da abin da suke siffantawa. Ma'ana duk abin da suke siffanta Allah da shi, Allah ya fi kowa sanin haka, kuma zai kama su da wannan ranar tashin kiyama. Sai ce
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Maganar cewa idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, idan an yi ma mummuna karama da kyakkyawa, ana magana ne dangane da mu'amala da mutane wanda ba su da ɗabi'a masu kyau. Domin akwai shayatinul ins, su ne marasa ɗabi'a mai kyau, akwai shayatinul jinni kuma. To kullun shaytani cikin mutane kyakkyawan mu'amala za ka yi masa, sai ya zama kamar sarkin ka. Fa yazallazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Mutumin da yake adawa da kai yake kinka, kai kuma kana masa addu'a ta alkhairi. Mutumin da in ya samu nashi zai hana ka, kai in ka samu kana ƙoƙarin ka bashi. Haka Allah ce ka mu'amalanci mutane. To amma dangane da shayatinul jinni kuwa, tunda baka ganin su ballantana kai musu mu'amala mai kyau, sai dai ka nemi tsari wajen Allah. Shine Allah ce wa qul, ka ce rabbi ya Ubangiji, a'udhu bika min hamazati shayatin, ina neman kiyayewarka, Ina neman tsari a wurinka min hamazati shayatin, daga dukkan wata fusga ta shaytan, wato naza'at na shaytan, dukkan wani wasuwasi da shaytan zai yi mun dan ya jani daga kan tafarkin madadici zuwa ga tafarkin barna, ka kare ni. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ya Ubangiji ina neman kiyayewarka kal arjanu su halarci inda nake ballantana su cutar da ni, ko in za su halarce ni ka kare ni ta yadda ba za su cutar da ni ba. Sai Allah ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, ya koma kan maganar mutanen da suka kafirta, suna nan akan wannan kafirci ba su yi imani ba har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansu. Kala sai ka jina cewa rabbirji'un, ya Ubangiji a maishe ni gidan duniya. An riga ya waye gari a lahira sai ce rabbirji'un, ya Allah a mayar da ni gidan duniya. To shine suka ce nan gurin yana magana da Ubangiji, ya ce rabbi Ubangiji, amma sai ce irji'un, wanda irji'un kaman kana magana da jam'i na mutane, kaman kana magana da taro, domin da yana da magana da mutum ɗaya sai ce rabbirji'ni, rabbirji'ni, ya Allah mai shaida ni, amma sai ce irji'uni, ko mayar da ni. To su waye za su mayar da shi? Ta yaya zai fuskanci Allah da siga ta jam'i? To shine malamai suke yin maganganu don warware wannan matsalar. Magana ta farko suka ce asalin maganan kamar ya maimaita kalmar irji'ini irji'ini ne har sau uku ko sama da haka, da haka sai aka haɗe ta ta zama jam'i irji'un. Kun fahimci wannan da kyau? Magana ta biyu suka ce a'a, lokacin da ake mukhataba da Ubangiji ko da shi kaɗai ne, wani lokaci ana masa magana da sigar jam'i ta'aziman li sha'anihi, dan girmama mulkinsa, dan bunƙasar mulkinsa. Shi kaɗai ne a wasu a ce ku, saboda girmamawa. Yaren larabci ya gaji wannan, yana daga cikin hikimar larabci in zaka girmama abu ka ambace shi da sigar jam'i ko da shi ɗaya ne. An gane? An gane ko? Dan saboda haka wannan sanannen ne a wurin larabawa. A wannan dai maganganu guda biyu sun fi inganci sama da sauran maganganu. Yace rabbirji'un, ya Ubangiji a mai shaida ni duniya, la'alli a'malu salihan, mai yiwa in yi aiki na gari in an mai shaida ni, fi ma taraktu, cikin abin da na bari a baya, in je in gyara kurakuran da na yi. Sai Allah ce kalla, ai ba maganan komawa gidan duniya. Innaha kalimatun huwa qailuha, kalma ce wadda shi ya faɗe ta kawai, amma ba ta da amfani. Wa min wara'ihim barzakhun, su mutane min wara'ihim bayan mutuwar su barzakhun, za su zauna ne a wurin da ake kira barzakh ila yawmi yub'asun, har ya zuwa ranar da za a tashe su. Yanzu duk wanda ya mutu ko shekara 1000 da ta wuce ko jiya ko shekaran jiya, ba wanda ya je lahira, duk suna barzahu ne. Abinda Bahaushe ke cewa barzahu a larabci ne albarzakh, wanda albarzakh shine almuddatu zamaniyya allati ta'qubul maut, wato wani lokaci da yake biyo bayan mutuwa kafin tashin kiyama. To shine barzakh. Kowa yanzu duk wanda ya mutu yana barzahu ne, amma baya lahira, ba wanda ya je lahira. Lahira gaba ɗaya za a je lokaci guda. Amma duk wanda ya mutu ku barzakh shine wa min wara'ihim barzakhun, bayan sun kare rayuwarsu ta duniya barzakhun za su tsaya ne a barzakh, wato wata madakata ila yawmi ba'sun, zuwa ranar da za a farfado da rai a jikinsu, shine ranar tashin kiyama. Sai Allah ce
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. ومن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Ubangiji ce fa zanu fiqa fi suri, idan an yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum, a wannan lokaci babu wata dangantaka tsakanin mutane yawma izin a wannan rana ta kiyama, wala yatasaalun, kuma ba za su tambayi juna ba. To shine malamai suke cewa nan Allah ce wala yatasaaluna, ba za su tambayi juna ba. A wata ayar kuma ya ce fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, sashi zai fuskanci sashi suna tambayar juna. To shi ake cewa yaushe ne ba za su yi tambaya din ba? Shine aka ce lokacin da ba za su tambayi juna ba shine lokacin da za a yi busa din, a lokacin ba wanda yake tuna kowa. Amma bayan an yi busa an tashi an yi hisabi an riga an shiga aljanna, lokacin kowa zai ce da kowa, za a tattauna da juna, za a tambayi juna. An gane ko? Da kuma ya ce fala an saba babu dangantaka, gashi ko ya ce yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi.
Sai ya tabbatar da al'umuma, ya tabbatar da al'ukhuwa, ya tabbatar da as-suhba cewa akwai su. Amma nan ya ce fala an sa babu dangantaka. Shine aka ce ba wai yana kore dangantakar ba ne, kowa zai gane wane ya gane babana ne ko wana ne ko kana ne ko abokina ne, amma kasan haihuwa ko dangantaka ɗin nan ko abokantaka ba za ta yi amfani ba. Amfaninta a nan gidan duniya, amma a lahira ba wani amfani da za ta yi. Shine ma'anan fala an sabu bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Allah ce faman saqulat mawazinuhu, dukkan wanda abin awonsa yayi nauyi da ayyukan alkhairi, fa ulaika humul muflihun, to irin wannan su ne masu rabauta. Allah sa mu cikin su. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda ko abin awansa yayi rauni ya zanto bai nauyi ba, ayyukan barna sun yawa, fa ulaika alladhina khasaru anfusahum, irin waɗannan su ne wanda suka tabar da kawunan su, fi jahannama khalidun, suna masu dawwama a cikin wutar jahannama. A'azana Allahu ajra. Sai ce
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Allah ce talfahu wujuhahum an-naru, wuta na ƙone fuskokin su, wato fa kubbat wujuhuhum fin nar kenan. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Yashwi al-wujuha bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa, sarabiruhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar. Duk wannan shine ma'anan talfahu wujuhahum an-nar, harshen wuta na ƙone wato fuskokin su. Allah ya tsare. Wa hum fiha kalihun, a cikin wutar sun zanto kalihuna, wato kalihun su ne wanda zafin wuta ya cinye leɓensu da haƙoransu sun bayyana dan muni. Ka tuna fuskar za su tashi baki kirin, kamar yadda Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh, ido kuma zai kore kamar bulu kai, kamar yadda muka faɗa cikin suratul Taha, taral mujrimina yawma idhin zurqa. Sannan kuma gashi ba lebe, haƙora kowa ya yage saboda wuta ta cinye leɓen gaba ɗaya. Shine kalihuna. Allah ya tsare mu. Alam takun ayati, Allah zai ce da su, shin ayoyi na ba su kasance ba tutula alaikum, ana karanta muku su, fa kuntum biha tukadzibun, ko kuma ko kasance kuna karetawa, ba ai haka ba? Qalu, sai su ba da amsa da cewa rabbana, ya ubangijin mu, ghalabat alaina shiqwatuna, lallai tafewar mu ce ta rinjaye mu, batan mu ne ya rinjaye mu, rashin arzikin mu ne ya rinjaye mu. Haka za su faɗa da kansu. Shine can ya ce wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin kenan. Wa kunna qauman dhallin, ko mun kasance mutane batattu. Rabbana, da haka ya ubangijinmu, akhrijna minha, ka fitar da mu daga cikin wannan wuta, fa in udna, in har mun koma, fa inna zalimun, to mun zama azzalumai. Ka fitar da mu, ba za mu ƙara ba. Kamar yadda yaro in ya ga bulala zai ce ba zan ƙara ba, to haka za su faɗa, fitar da mu, ba za mu koma ba. Qala, sai Allah ce ikhsa'u fiha wa la tukallimu, ku kaskanta a cikin wuta, kar ku sake ban magana. Za a hana su magana san sam daga lokacin, ko sun yi magana ba za a ji ba. Allah ya tsare mu. Saboda me aka musu wannan? Sai Allah ce innahu kana fariqun min ibadi. Ya tabbata a cikin ilimin usul fiqh akwai babin da suke kira at-tanbih wal ima'u ko al-ima'u wat tanbih, cewa duk lokacin da aka kawo magana korewa ko tabbataswa, sai aka kawo jumla wadda ta zanto mabdu'atun bi hamzatin maksura, to wannan jumlar da aka kawo sabuwa ta zanto kamar ita ce sababi na faruwar abin da ya wuce a baya. Kamar da Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, sai ce me? Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ce wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wa awfu bil ahdi, sai ce me? Innal ahda, ya buɗe da alhamza mai kasra. Kamar an ce ku cika alkawali Kamar mai tambaya ya ce saboda me? Ya ce saboda alkawali abin tambaya ne gobe kiyama. Kar ku kusanci zina. Kamar mai tambaya ya ce saboda me? Ce saboda zina mummunan abu ne. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa illa ma qad salaf. Kar ku auri matan da iyayenku maza suka aure su. Kamar mun ce saboda me? Sai ce innahu kana fahishatan wa maqata wa sa'a sabila. To dan haka abin da ya wuce baya na a shigar da su wuta a ce ihsa'u fiha wa la tukallimun. Kamar mai tambaya ya ce me suka yi saboda me? Sai Allah ce innahu kana fariqun min ibadi. Jumla ta'liliya din kenan. Innahu kana fariqun min ibadi. Ai abin da ya faru an samu wani ɓangare na waɗansu bayina masu bauta mun wanda suka yi imani da ni, yaquluna rabbana amanna, wanda sun kasance suna kiran Allah suna cewa ya Allah mun yi imani da kai, faghfir lana warhamna, kai mana gafara ka ji kanmu, wa anta khairur rahimin, kai ne fiyayyen masu rahama. Da aka same su fattaqastumuhum sukhriya, sai kuka riƙe su abun yi ma izgili. Wa idza marru bihim yataghamazun, azan qalbu ila ahlihim qalbu fakihin, wa idza ra'awhum qalu inna haula la dallu. Sai kuka mai da su abun yi wa izgili. In kun wuce kun gansu suna sallah sai ku yi dariya. Kaga in take fan addini, to yayi sallah ake, ana tahajjudi ku yi dariya, ana kiyamul layli ku yi dariya, ana tafsiri, ana karatun hadisi, ku shewa kuke, kuna ganin wannan kauyanci ne, ku kanku ya waye, da haka kun fi ƙarfin ku saurari Qur'ani. Sai kuka riƙe su ababan yau izgili. Shikenan suna ta roƙon gafara ko ku damu da su ba, har kana cewa kai lalle waɗannan kowa ma da bata yake. To shi addini dole sai ka ɗauka da zafi, kai ta wani sallah ba ji ba gani, sai ka ce kwanan nan ka musulunta, wai sallar ma ta sabon musulunci ce. Ka sa akwai jahilan da suke irin wannan, wanda sun ga kana sallah sai ka ce sabon musulunci. Kaga su sun jahilci musulunci kuma za su kore wani kuma ya fita daga cikin musulunci. Shine Allah ce fattakhastumuhum sukhriyan, kuka riƙe su abin yi ma izgili hatta an saukum zikiri, har hakan ya mantar da ku wato ainihin tunawa da ni, ya mantar da ku azabata, wa kuntum minhum tadhakun, kuma kun kasance kuna dariya gare su, kuna musu izgili. An gane ko? Sai Allah ce mi inni
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah ce kuka riƙe su abin yi ma izgili har hakan ya mantar da ku azabata, kuma kun kasance kuna musu dariya. Da haka sai ce inni jazaituhum al-yawma, a yau ne zan rama musu, zan musu sakamako bima sabaru, saboda haƙuri da suka yi, in shigar da su aljanna. Annahum humul faizun, lalle su masu rabauta ne. Sai ce me?
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ke cewa qala, Allah zai ce da su kam labistum fil ardi, zama na shekaru nawa kuka yi ne a cikin ƙasa a duniya, adada sinin, shekarun da kuka zauna din nawa ne? Qalu sai ce labisna yawman, ai muna jin yini ɗaya muka zauna a duniya, aw ba'da yawm, ko ma rabin yini, bai kai yini ɗaya ba. Wato suna shakka ma akan haka, amma dai fasal al-adin, tambaye mala'iku su suka iya lissafi, su ne masu kidaya. Fasal al-adin, tambaye masu kidaya, wato mala'iku kenan. Qala sai Allah ce da su illa bistum illa qalilan, ai zaman duniya ɗin nan da kuka yi dan kaɗan ne. Law annakum kuntum ta'lamun, da ce kuna da sani. Shekarun suna da yawa amma yan kaɗan ne yan kwatanta su da rayuwa ta lahira. An gane ku? To kaga wannan za su ce wani ne suka, wannan suka ce rabin yini, waɗansu za su ce kwana 10, waɗansu suka ce kwana 1 kamar yadda makaranta suratul Taha ko, waɗansu ma za su ce awa 1 ne. To duk wannan saboda riƙe cewa law annakum kuntum ta'lamun. Sai Allah ce afa hasibtum annama khalaqnakum abasan, tsammanin ku mun halicce ku kawai dan wasa ba tare da wata manufa ba? Halittar ka da aka kai dan adam aka dare ka a ban kasa idan ka bautawa Allah ne. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma batila zalika zannu allazina kafaru.
Wa annakum ilaina la turja'un, kuna tsammanin ku ba za ku dawo zuwa gare mu ba? Sai ce
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Fata'ala Allahul malikul haq, lalle Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka, shine al-malikul haq, sarki wanda yake na gaskiya, la ilaha illahu, babu wani abin bauta bisa ga cancanta sai shi, rabbul arshil karim, shine ubangijin al'arshi mai girma. Wa man yad'u ma Allah ilahan akhar, lalle duk wanda ya kuskura ya kira wani tare da Allah ko ya bautawa wani abin bauta tare da Allah, la burhana lahu bihi, wanda baya da hujja a kansa. Dama ɗabi'ar bautan gunki ya ba hujja a kai, dan Allah ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan, ba hujja tare da su. Da haka nan gurin la burhana lahu bihi, wato kamar an kawo labarin waƙi'in yadda duniyar bautar gunki take, ba hujja a kai. Duk wanda ya wannan fa inna ma hisabuhu inda rabbi, tabbas sakamakon sa yana wurin Allah ta'ala, innahu la yuflihul kafirun. Yadda kissa take ko yadda sha'ani yake, kafirai da ba za su rabauta ba. Wa qul, ka ce rabbi ya Ubangiji, ighfir, kai gafara, warham, kai rahama, wa anta khairur rahimin, lalle kai ne fiyayyen masu rahama. Ya Allah ka ji kanmu, ya Allah kai mana rahama. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana, Allah shi karɓa zaman mu da ibadojin mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.